إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa, barka da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 8 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, wadda ta yi daidai da 25 ga watan Februari shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na takwas a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a masallacin Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 68 a cikin Suratu Zumar, amma kafin nan akwai tambayoyi da aka turo, za mu yi ƙoƙarin mu amsa waɗanda suka sauƙaƙa. Wannan bayan sallama da addu'a kan cewa Allah ya ji kan hajiya, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. Ya ce a sallar tarawih ko a wani bayan sallama sai mutum ya sake niyya. Ai ita niyya a zuci take, inda kana sallar tarawih ai kana da niyya, kana da niyya. Saboda haka in ka tashi ba zai yiwu a ce ba ka da niyya ba. Liman ya yi kabbara, kai ma ka bi shi ka yi kabbara, a ce ba ka da niyya. Akwai niyya, kuma da yake ita tarawih ba ta buƙatan wata niyya ta musamman, a mutlaƙin nafila ce. Lokacin nata shine yake mayar da ita tarawih. Kasancewarta bayan sallar isha a cikin dararen Ramadan shine ya mayar da ita ta zamanto tarawih. Duk sallar da mutum ya yi ta nafila bayan sallar isha, ko ya yi niyyar cewa ya ayyana ta da cewa wannan muƙayyada ce da cewa sallar tarawih ce, ko bai yi ba, ta zamanto sallar tarawih, ta zamanto qiyamul layl. Saboda haka babu a buƙatar ka ce sai ka wani jaddada niyya, domin wato akwai bambanci tsakanin annawafilul mutlaqa wan nawafilul muqayyada. Akwai nafila wadda take sakakka ce, ba ta da wani kaidi. Akwai kuma nafila wadda take an ƙayyaje ta. Yanzu idan mutum yayi sallah nafila, kawai yayi niyyar sallar nafila, yayi sallar nafila kafin sallah azhar, raka'a 8, raka'a 10, raka'a 12, guda huɗu da yayi, idan ya halarto da kan cewa wannan nafilar da yayi ratiba ce, to ta zamanto muƙayyada, za ta zamanto guda huɗu ratiba ce, sauran sai su zamanto nafila mutlaka wadda take ba ta da wani kaidi. To ita kanta nafila wadda take mutlaka takan zamanto muƙayyada da halin da mutum ya samu kansa. Yanzu kamar mutum ya shiga masallaci ya raka'atayil fajr, wannan raka'atayil fajr da yayi nafila ce muƙayyada, kayi niyyar raka'atayil fajr saboda tana daga cikin rawatib, amma kuma a lokacin nan duk da haka ta zamanto tahiyatul masjid, ta zamanto tahiyatul masjid. Akwai daga cikin nafila muƙayyada akwai kamar witri. Yanzu wani lokaci ana samun wannan iskalin, idan mutum ya saba limamin yana witri, yana shafa'i sannan ya yi witri, ya yi raka'a biyu ya yi sallama, sannan ya yi raka'a ɗaya ya yi wuturi. To idan kamar yadda yakan faru da waɗansu limamai, sai su so su nuna wa mutane cewa ai akwai hanyoyi na daban da ake yin wuturi, domin ya zamanto mutane sun sami ilimi. Saboda haka idan suka zo mutane sun ɗauka shafa'i suke yi, za su yi sallama su yi wuturi, sai su ga maimakon liman ya zauna ya tahiya ya yi sallama sannan ya tashi ya wuturi, sai su ga ya miƙe ya mayar da ita raka'a uku ga baki ɗaya. Shi liman da ya shiga, ya shiga da niyyar wuturi ne, ya san wuturi zai yi mai raka'a uku a sambel. Su kuma mamu sun shiga da niyyar raka'a biyu ne.
Kuma witiri yana buƙatar niyya. To yanzu a cikin irin wannan za su yi sallama ne su sake yin wata niyyar witirin, ko kuwa a ciki sai kawai su yi kalbun niyya, su sauya niyya, su juyar da ita daga shafa'i ta koma witiri? Wannan na biyun shi za su, shi Imam Ahmad ya ce, shi Imam Ahmad ya ce za su mayar da ita a matsayar cikin cewa wannan witiri ne, sai kawai su bi liman a haka. Shi ne na samu nassinsa a kansa, amma ban san far'in Malikiya me suka ce akan wannan ba. Ba wai ba su da far'i din ba, amma ban ga maganar su ba a kai, ba tare da cewa wai na yi zurfin bincike a kai ba. Amma dai akwai wannan nassin daga Imam Ahmad ibn Hanbal kan cewa mutum sai ya canza niyyar a lokacin nan. To kaga ita kanta nafila muqayyada akan kirkiri niyyarta kana cikin sallar, kana canza niyyarta, ka shiga da niyyar shafa'i sai ka ga liman ya koma. An fahimci sura aiko? An fahimci sura ka liman ya gama raka'a takwas na tarawih, ya tashi a shafa'i, saboda haka mamu duk sun ɗauka shafa'i zai yi, shi kuma a zuciyarsa wuturi yake so yayi, amma wuturi mai raka'a uku ba zama a tsakiya, ko kuma ma ya ce zai yi wuturi irin na Hanafiya kamar yadda ake sallan magariba, ya yi sallah ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, ya zauna ya tahiya, mamu suna jiran sai ya sallama sai su ga ya miƙe zai kawo wuturi. Haka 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 yan Hanafiya suke wuturin su. To wannan duk da yake tana daga cikin suwar ɗin da wuturin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, tana daga cikin suwar ɗin da aka ruwaito. To idan irin wannan ta faru ga mamu, ba zai ce ai shikenan ba shi da wuturi ba, tunda ya shiga da shafa'i bai je da niyyar wuturi ba, kuma liman bai yi sallama ba, ballantana ya ce shi zai yi sallama, domin in yi sallama sallarsa ta ɓaci, domin ya riga liman yin sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallimu hatta yusallim. Saboda haka a cikin irin wannan sai ya mayar da niyyar tasa ta koma wuturi a wannan lokacin yana cikin sallar. Shi mamu sai ya mayar da niyyarsa ta zamanto wuturi. Kuma dama shi mamu an yi masa sauƙi wajen niyya, an yi masa sauƙi sosai wajen niyya. Zai iya shiga bayan liman da niyyar sallarsa, ya zamanto sallar liman da niyyar liman da niyyarsa sun saba, a nan ba zai tasiri ba, bisa hadisin Mu'az cewa baya daga cikin abubuwan da ake cewa dole sai an samu wannan irin daidaiton da ake nema wajen irin su kabbara da sallama. So a cikin irin wannan sai kawai ya ihdath, wato sai ya farar da niyyar ta koma ya zuwa ga witiri, wallahu ta'ala a'lam. To sai na biyu ke ce mutum ne ya sha magani, sai bayan misalin awa ɗaya sai ɗacin maganin ya dawo maƙogaron shi har zuwa a jikin haƙoran shi, kuma sai ya juma sosai, yaya batun azumin nasa? Me ya juma? Makakin, oh, makakin ya juma. Inda ya zo haƙoransa ya zo bakinsa dole ya furtar. Idan baya ya zo bakinsa ya koma ya haɗiye shi, to ya ganganta karya azuminsa, a nan wajen zai rama azuminsa, tunda ba zancen mantuwa ba ce, sai dai ba zai yi kafara ba, saboda ba abu ne wanda yake domin ya keta alfarmar watan Ramadan ba. Kamar abin nan ɗinsa zai zamanto kamar wanda yake ya ƙaƙaro amai ya haɗiye shi, to kaga wannan azuminsa ya karye. Amma wanda yake amai ya rinjaye shi, to wannan babu komai. Amma wanda ya istiqa ya ƙaƙaro amai, to wannan azuminsa ya karye, saboda dole wani abu zai zamanto ya koma. To wannan wanda ya sha magani, idan kawai a maƙogaransa ne ya ji, maƙogaro baya daga cikin wajen jiki, baki shine wajen jiki. Baki wajen jiki ne, saboda baki shi yasa ake bashi hukuncin wato fuska. Umarnin da aka yi na a wanke fuska ya hada da almadmada, kamar yadda yake wajen waɗansu malamai kamar Imam Ahmad ibn Hanbal. Shi yasa yake ganin kukkura baki tana daga cikin wajibai, saboda tana daga cikin fuska. So baki a waje yake a shari'a, don haka abin da ya shiga cikinsa idan ka mayar da shi cikin cikinka, to ka shigar da abu cikin cikinka, ka karya azumi, ka fita daga ka'idar azumi. To shi yasa idan ka ji makakin Wajen gyatsa ya taso, in har ya zo bakinka to ka furzar. Balantana ma wannan ya ce wai har ya taɓa haƙora, ya san ma inda ya taɓa a bakin kenan. To kaga a nan wajen to wajibinsa shine ya furtar. Amma in kawai iya maƙogara ne ka ji ya taso, ka ji ɗacin nasa, kuma ka ji ya daɗe bai tafi ba, wannan babu komai, domin maƙogaro cikin ciki ne, ana ɗaukansa a matsayin aljauf, cikin ciki ne, ba a ɗaukansa a matsayin waje. To sai na ƙarshe ya ce don Allah a jawo hankalin musamman manyan shugabanninmu na addini kan wani batu da ni abin yana damuna, amma ba ni da hali ko ikan in ba da shawara. Allah ya azurta mu da wasu bayin Allah masu ƙoƙari matuƙa, suna shiga ƙauyuka da dazuka, suna da'awa, suna karantar da al'umma domin a musulunta. Amma abin da ke damuna shine za ka ga in an je ƙauye fiye da mutum 200 sai su karɓi addinin musulunci, amma sai ka ga sun baro su sun dawo, babu malamin da zai zauna da su ya karantar da su addini. Amma idan shugabanninmu suka shiga al'amarin, duk ƙauyen da suka je in Allah ya ba da nasara sai a tura malami ya je aƙalla ya samu wata 3 ko sama da haka. Sannan daga cikinsu a waɗanda suka karɓi addini a ɗauko masu ƙwazo a sa su a makaranta, kaga in sun koma za su karantar da iyayensu. Su kuma malaman da aka tura a ɗauki ɗawainiyarsu da na iyalansu, duk bayan wata 3 ko sama sai a dinga canzawa. Allah ya sa malam ya fahimce ni da sauran 'yan uwa, a sha ruwa lafiya, shukran. To Allah ya saka maka da alkhairi da wannan shawara. Wannan kira ne kyakkyawa a kan ayi, amma kuma gaskiya ana yi dan masu wa'azin da suke kira zuwa ga addinin musulunci sun haɗa kansu, sun kowanne ya fitar da irin nasa ƙoƙarin da yake yi, sun haɗa kansu a kan ƙoƙarin da suke yi. Kuma daga cikin ƙoƙarin da suke yi akwai wannan, suna sa mutane waɗanda yake har ma a sai musu babura waɗanda yake za su in sun je inda suka je ƙauyen ɗaya su rinka shiga sauran ƙauyuka. Amma duk irin ƙoƙarin da ake yi yana buƙatar ƙari saboda yawan al'umma. Allah ya yi ma wannan ƙasa yawan al'umma da yawan wurare. Saboda haka babu laifi ga duk wanda yake da iko ya bincike wa'annan 'yan uwa namu waɗanda suka haɗa kansu suka yi gamayya na wato ƙungiyoyin wa'azi zuwa ga shigowa ga addinin musulunci, domin a tallafa musu ta hanyar ka ce kai za ka ɗauki nauyin mutum ɗaya na wata 3, kai za ka ɗauki nauyin mutum 10 na lokaci kaza. Wani lokaci irin wannan taimako da aka ƙayyade shi ya fi irin wanda yake za a ce kawai ga gudumawata. Ka ƙayyade, in ya so su kuma ƙungiyoyin za su iya fitarwa su ce ga irin abin da ake buƙata na kowane malami da za a ɗauki nauyinsa na wata kaza, ga abin da ake buƙata, sai su yaɗa su sanar ma al'umma. In ya so su kuma al'umma wanda duk yake da hali sai ya samu ya yi, ko su haɗu su yi, ko su haɗu su yi. Kun ga ta haka ne ake yin tarayya wajen yin waƙafi. Kamar in ba za ka iya sayan gida ka gina ba, kamar yanzu yadda suka fito da wannan tsarin a ƙasar Saudiya, in ba za ka iya sayan gida ka yi waƙafi ba, sai a ce ga abin da zai kai a gina wannan gidan a yi waƙafi da shi, ga kuɗinsa, sai a ce to kowane square meter ɗaya ga abin da zai ci. To idan kai tarayya da ka ce to za ka biya kuɗin square meter ɗaya, square meter 10, square meter 100, gwargwadon abin da ka yi, ka yi tarayya a cikin yin sadaqatul jariya, a cikin yin waƙafi. To irin waɗannan dabaru dole ya zamanto mun ɗauke su domin a samu ci gaba wajen hidimar addini. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Allah ka sanya mu a cikin su.
Amin.
Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء
Ashraqatil ardu.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa nufikha fi sur, kuma aka hura a cikin ƙaho. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, sai waɗanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasa duk suka some, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so, sai wanda Allah ya ga dama. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan aka hura a cikinsa shi ƙahon wani hurin, fa idahum qiyamun, sai ga su suna tsaitsaye, yanzurun, suna duba, suna kallo ya za a yi da su, suna kallon tashin hankalin fitowa daga kabari da tashin hankalin ranar kiyama. Wannan ayar ta ambaci abin da yake ɗaya daga cikin abubuwa na gaibu da ya wajaba mai imani da shi, shine hurawa da za a yi a cikin ƙaho, a cikin abubuwan da za su zo na tashin alkiyama. Asur an kira shi haka a cikin Alkur'ani, asur, kuma an kira shi annaqur, fa idza nuqira fi naqur. A hadisi kuma an kira shi alqarn, ƙaho, sahibul qarni, ma'abucin ƙaho. Saboda shi ƙaho a bisa al'ada shi ake hurawa, abinda yake mai kamarsa asali shi ake hurawa domin a janyo mayaka. Ai ko yanzu ma za ka ga irin 'yan farauta, za a ga da shi suke yi, da shi za a hura. In aka hura to sai a tottoho, an san ga abin, an san wato kamar kira ne na shugaba, kamar shugaba kwamanda yana kira. To hatta a sojoji da haka za ka ga suna yi, in aka hura sai duk sojoji sai su zo su kama, sai su zo su halarto a gaban kwamanda. To kuma har ya zamanto ita ce ma al'adar Yahudawa, idan suka tashi kiran sallah ƙaho suke hurawa, saɓanin Nasara da suke kaɗa ƙararrawa. Shi yasa lokacin da aka yi magana kiran sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai waɗansu sahabbai suka ce to a hura ƙaho mana kamar yadda Yahudawa suke yi. Waɗansu suka ce a kaɗa ƙararrawa kamar yadda Nasara suke yi. To sai Abdullahi bin Zaid sai ya mafarki da mala'iku da suka zo suka laƙana, mala'ika biyu da suka laƙana masa sigar kiran sallah, ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka sanya halarto mutane, neman mutane su halarto zuwa wajen sallah da ambaton Allah ne, adda'awatu tamma was-salatul qa'ima, wato addu'a wadda take cikakka. Kun gani, maimakon a ce a kada ƙararrawa ko a hura, mu kiran sallah ambaton Allah ne, tsarkake sunan Allah ne da shaida ga manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To asur ɗin nan halitta ce ta Allah wanda shi ake hurawa, a wanda ita shi wannan ayar ta tabbata. Ba a faɗi wanda zai hura ba, saboda sananne ne mai hura ƙaho, sunna ta bayyana shi da cewa shine Israfil, mala'ika Israfil, ɗaya daga cikin manyan mala'iku makusanta na Allah jalla wa'ala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata muka ambata a cikin addu'arsa ta sallar dare, yana iftitahi da cewa Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil. To shi Israfil shine sahibul qarni, shine ambatonsa ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Tirmidhi da na Imam, da hadisin Ibn Abbas da na Zaid ibn Arqam, duk hadisan nasu biyu suna cikin Musnad al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an'am wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarn wa hana jabhatahu yantadhiru mata yu'maru fayanfukh. Yace yaya zan kasance cikin ni'ima Alhali ma'abucin ƙaho ya danki ƙaho, ya ɗaga fuskarsa, ya karkatar da fuskarsa, yana sauraro yaushe za a umarce shi ya hura ƙaho ya hura. Wato ya riga ya gama shiryawa. Sai al'amarin ya tsananta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce, ya Rasulallah, ma za na ƙul, to me za mu ce? Ya ce, ƙulu hasbunallahu wa ni'mal wakil wa alallahi tawakkalna. Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil wa alallahi tawakkalna. Wato Allah ne ya Allah ya ishe mu, kuma madalla da Allah madogara, kuma ga Allah kaɗai muka dogara. Wato tashin hankalin da zai zo ita ce wannan kalmar aminci akan wannan. Wannan abu ne wanda yake yana gaban kowa, sai dai kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa masa. To idan fa'idha nufikha wa nufikha fi sur, aka hura a cikin ƙaho. Wannan hurawar shine nafhatu sa'iq ake ce mata, hurawar somewa. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, sai waɗanda suke cikin sammai da ƙasai su some. As-sa'iq asalin ma'anarsa suma. Idan ba manta ba, a cikin suratul Naml mun karanta ya zo da sigar wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard. A ranar da ake hurawa a cikin ƙaho, sai wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai su razana. Sai aka ambaci razani. Razani daban yake da as-sa'iq. To wannan as-sa'iq din shine wanda dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai za su mutu. Za su mutu. To waɗanda ku suke rayayyu, ai waɗanda suke matattu suna cikin kabari, tunda nan Allah ya ce dukkaninsu sa'iqa. To wanda yake a cikin kabari ya za a yi? Dama matacce ne, ya za a yi kuma ya suma ko ya sake yin wata mutuwar? Kaga ba zai zamanto kan cewa ya sake yin mutuwa ba, don mutuwa ɗaya ce. La yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula, ba za su ɗanɗana mutuwa ba illa al-mautata al-ula, sai wannan mutuwar ta farko. Mutuwa ɗaya ce. Amma faɗin Allah ta'ala amatta nafnataini wa ahyayta nafnataini, ka matar da mu sau biyu, ka rayar da mu sau biyu. Mutuwar farko shine kafin a halicce ka, domin kafin a halicce ka da kake ba abin ambato ba, matacce ne kai, tunda ba a san da kai ba, ka riga ka gama, ba kama zuwar cikin rayuwar ba. Mutuwa ta biyu ita ce bayan wannan rayuwar. Rayuwa ta farko ita ce rayuwar wannan duniya, rayuwa ta biyu ita ce rayuwar lahira. Saboda haka babu cin karo, amma mutuwa ɗaya ce, kamar yadda ya zo a cikin wannan ayar ta suratul Dukhan, la yazuquna fiha al-mauta, su 'yan aljanna, illa al-mautata al-ula, sai wannan mutuwar ta farko. To saboda haka waɗanda yake dama su matattu ne a cikin kabari, to su me za su? Za su sake wata mutuwar ne? Tunda wannan zahirinta duk wanda yake raye a doron ƙasa ko a sama, in dai yana da rai, to zai mutu. Da wannan sa'iq ɗin zai mutu, kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta na Abu Huraira jiya, cewa Allah Maɗaukakin sarki idan ya yi umarni aka hura a cikin ƙaho, zai ce anal maliku aina mulukul ard, ni ne Allah, ni ne sarki, ina sarakunan ƙasa? Babu kowa da zai amsa ma Allah, kowa ya mutu. To dangane da waɗanda suke rayayyu kenan. To amma waɗanda suke matattu a cikin kabarinsu fa? To wanda suke matattu a cikin kabarinsu, su ayar suratul Naml ita ta mana ishara ga abin da zai faru. Suna cikin kabarinsu amma za su yi razani. Fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard, kowanne zai wato samu razani. Nan cikin kabari za su razana, waɗanda suke a bayan ƙasa za su razana, razanin da zai kai su ya zuwa ga mutuwa. Amma su wanda dama sun riga sun mutu za su yi razani, amma ba razanin da zai sa su sake yin wata mutuwar bayan mutuwarsu. Illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so, sai wanda Allah ya ga dama, wato akan cewar su ba za su ɗanɗana, su ba za su zamanto cikin waɗanda yake wato za su mutu ba a cikin waɗanda suke cikin sammai da ƙasai. To daga cikin wanda aka ambata, waɗansu sun ce akwai ashuhada. Ashuhada, saboda waɗansu nusus sun zo cewa wanda suka yi mutuwar shahada, su kam Allah ya togaje su, su ba za su ɗanɗana wannan Mutuwar tarazani ba lokacin da za a hura cikin ƙaho. Sai kuma 'yan aljanna waɗanda suke a cikin aljanna, hurul ain, da kuma 'yan yara na cikin aljanna, 'yan samarin aljanna. Tunda a aljanna akwai yatufu alaihim wildanun mukhalladun, yatufu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Akwai 'yan yara da suke yin hidima a cikin aljanna, akwai kuma mata 'yan aljanna hurul ain. To Imam Ahmad, an ruwaito daga Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda Ibn al-Qayyim yayi ishara gare shi a cikin Kitabur Ruh, cewa su waɗannan ba sa daga cikin waɗanda za su ɗanɗana wannan suman da wannan razanin, su ba za su same shi ba. Amma Allah ya dai ya togace, bai bayyana ba, saboda haka akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya togace su. Amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira cewa mutane za su suma ranar alkiyama, sai ya zamanto ni ne farkon wanda zan farfado. Sai na ga Musa alaihi salam yana riƙe da gefen al'arshi. Ya ce, to ban sani ba, yana daga cikin waɗanda Allah ya togace ne, ko kuwa yana daga cikin waɗanda yake, ko kuwa shi wato ba a sanya shi ya suma ba albarkacin suman da ya yi yayin da ya roƙi Allah ya ga Allah, Allah ya yi tajalli, ya bayyana girmansa ga dutse. Annabi Musa, fa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi somamme. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban sani ba, yana daga cikin wanda aka togace, ko kuwa yana daga cikin an yi masa afuwa daga ya sake suma saboda wancan suman da ya yi. To wannan yana daga cikin abin da ya kawo iskali ga malamai da dama, wanda har waɗansu kamar Ibn Hazm suka ce hura ƙaho huɗu ake yi. A hura ƙaho na farko na mutuwa, sai a hura ƙaho na tashi, sannan a filin tashin alkiyama a sake hura ƙaho wanda za a sake somewa ga baki ɗaya, sannan a sake hura ƙaho a farfaɗo. Malamai suka yi masa raddi. To shi Ibn al-Qayyim abin da ya zaɓa shine cewar wannan wanda ya zo a cikin hadisi ishara ne na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, ya ce, "Fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun." Kyale su har sai sun haɗu da ranar da za su some a cikinta. Ita ce ranar alkiyama, yayin da Allah zai zo li faslil khitab. In Allah ya zo domin yin hisabi, dukkan halitta za a some. Sannan sai ya zamanto farkon wanda zai farfado a farfajiyar filin tashin alkiyama shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba wai wani hura ƙahon za a yi ba, hura ƙaho biyu ne ya zo a cikin Alkur'ani, kamar yadda wannan ayat ta nuna. An ambaci hura ƙaho a wurare da dama. Wani lokaci ana nufin hura ƙahon farko ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a Suratul Haqqa, "Fa idza nufikha fi suri nafhatun wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a." To wannan hura ƙahon na farko ita ce wannan, ita ce nafhatu sa'iq. Akwai ita ce kuma fa idza nuqira fin naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir 'alal kafirin ghayru yasir. To wannan wacce ce ake nufi? Ta mutuwar ce ko ko ta tasowa ce? Wannan ta tasowa ce. Fa dhalika yawma idhin yawmun asir, wannan rana ce mai tsanani, ita ce ranar alkiyama. Kuma ita ce Allah ta'ala ya ce, "Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu." Idan aka hura a cikin ƙaho, babu nasaba a tsakaninsu, kuma ba za su rinka tambayar juna ba. To wannan duk, wannan kun ga tana magana akan ta biyu ɗin ce. To shine ita ce wadda Allah ta'ala ya ce, "Thumma nufikha fihi ukhra," sannan a sake hurawa a cikinsa. Shi dai mala'ika Israfil shine zai sake hurawa. To in ya hura kuma, fa idahum qiyam, sai ga halitta, dukkanin halitta waɗanda suke matattu da waɗanda dama matattu ne tun kafin a hura, Nafhatu sa'iq, da waɗanda suke dama can sun mutu suna cikin kaburburansu, ko ma a ina ma suke, waɗansu sun mutu a cikin teku, waɗansu sun mutu a cikin kogo, ko ma a ina suke, da ma waɗanda da halittun Allah da Allah ne kaɗai ya san su a cikin sama, alkhala'iq gabaki ɗaya, sai ga su ƙiyamun, wato suna tsaitsaye, suna tsaitsaye, yanzurun, suna zuru-zuru da idanunsu, ya za a yi da su, me suke gani, me yake faruwa? Ya wailana wa nufikha fi suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Suka ce ya kai can mu, waye tasar da mu daga wannan bacci namu? Sannan sai salihan bayi waɗanda suke sun sami ilimi daga annabci, hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wannan shine abin da Allah ya yi alkawarinsa da shi, kuma manzanni sun yi gaskiya. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, kuma ƙasa ta haskaka da hasken ubangijinta. Wato domin lokacin nan idza shamsu kuwirat, hasken rana ya tafi. Wa khasafa al-qamar, wata yayi kusufi, ga haskensa ya tafi. Saboda haka me zai haskaka ƙasa? Dama abin da yake haskaka ƙasa da rana hasken rana, da daddare hasken wata. To ba rana ba wata, domin tashin alkiyama idza shamsu kuwirat, ƙasa ta riga ta, wato rana ta riga ta yi baki ta tafi. Saboda haka me zai haskaka ƙasa? Abinda zai haskaka ƙasa hasken Allah. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa ta haskaka da hasken ubangijinta. Domin ita wannan ƙasar wadda za a yi hisabi a kai ba wannan ƙasar bace da aka yi saban Allah a kai, Allah zai canza ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ran da ake musanya ƙasa da wata ƙasar daban. Shine Allah ta'ala ya ce fa idahum bis-sahira. As-sahira ita ce al-ardul bayda, ƙasa wadda take fara fat, to za ta haskaka da hasken Allah. Waji abin nabiyyin wa wudi al-kitab, kuma aka aza, aka ajiye littafi, wato littafin kyawawan, littafin ayyuka, aka zo aka ajiye shi. Littafin, wato jinsin littafin da duk aka rubuta ayyukan bayi baki ɗaya, kowa an rubuta aikinsa. In ana maganar littafi, ka ƙyale sanin yadda littafin yake ga Allah, domin ba littafi ne wanda yake ake irin wannan rubutun ba. Koyaushe ina kawo muku misalin yadda tsarin telecommunication yanzu yake na ɗan ma'aluma, yake na ɗan information, yake na ɗan data, ko ba haka ba? Kana tafiya ana na ɗanka, ana na ɗanka, ana naɗa, ana ta naɗa. Sannan sai tukuna ka zo ka duba ka ga timeline na Google, sai a ce maka gashi ka je masallacin Alfurqan, gashi ka je kantinka a kasuwa a rana kaza, a lokaci kaza. In ma ka zaga ka je wani waje ne, gashi ka je wani waje a rana kaza, a lokaci kaza. Ka gani, baka san ana yi ba. To mutum ya yi wannan, ballantana kuma Allah da ya sanya mala'iku, baka san menene hakikanin mala'ikun nan ba, ya suke naɗa, amma naɗa suke yi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To dukkanin komai an tattara. Wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Sai a sanya littafi, sai ka ga masu ma Allah laifi suna cewa me ke da wannan littafi, bai bar wani abu ba ko kankani ko babba face ya kiyaye shi. Suka samu duk abin da suka aikata a halarce, gashi nan. To wudi alkitabu waji abin nabiyyin, kuma aka zo da annabawa, washuhada, da masu shaida, masu yin shaida. Ashuhada jam'u shahid, wato aka zo da annabawa masu shaida ga al'ummominsu, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce sai ya tambayi, ba zai halakar da mutane akan ba tare da hujja ba, tunda ya aiko manzanni sai ya tambayi mutane, manzanni sun zo muku? Za su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Sai a ce waye zai muku shaida?
Sai annabawa su ce al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a ce ku ya aka yi kuka sani? Sai su ce annabinka sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma muka gaskata shi. Annabi ya ma al'ummarsa tazkiya. Kamar to shine Allah ta'ala yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yaya al'amarin zai kasance yayin da muke zuwa da mai shaida ga kowace al'umma, daga kowace al'umma, kuma muka zo da kai a mai yin shaida akan waɗannan. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yau ranar da Allah zai tambayi manzanni me aka amsa muku, sai su ce ai ba mu san ba, ba mu da sani ya Allah, kai ne masanin gaib. To annabawa Allah ya ce za a zo da su, washuhada, da masu shaida. Masu shaida ɗin nan an ce waɗanda za su yi ma manzanni shaida da isarwa. To an ce wannan ishara ne ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu kuma suka ce waɗanda suka yi mutuwan shahada ne za a zo da su domin Allah Maɗaukakin sarki ya karrama su. Amma ma'anar cewa masu shaida ne, wannan ya fi ƙarfi bisa cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada. Shi yasa Sheikh Sa'idi rahmatullahi alaihi ya fassara ash-shuhada ɗin nan da cewa su ne mala'iku da gaɓoɓi na ɗan adam da kuma ƙasa kanta. Saboda mala'iku su ne suke rubuta ayyuka. To Allah zai zo da mala'iku da cewa me kuka rubuta, su shaida akan ɗan adam akan abin da ya yi. Sai kuma gaɓoɓi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce a yau za mu rufe bakunansu, hannayensu za su yi magana, za su yi mana magana, in ji Allah, kuma kafafunsu su yi shaida a gare su. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Fatu su za su yi mutum shaida, sai ai kayi kaza, kayi kaza. Mutane sai ka ji wanda aka yi ma shaida yana cewa yaya za ku yi min shaida? Sai suka ce ai Allah da ya sanya kowane mai furuci ya yi furuci, shine ya sanya mu muka yi furuci. Ba baki ba ne, amma Allah zai sanya su su yi magana akan ikon Allah. Sai kuma ƙasa ita ma shaida ce. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan rana za ta ba da labarinta, za ta ba da labarin abin da duk aka yi a kanta, abin da duk aka yi a kanta. Aka ce kayi kaza, kayi kaza a lokaci kaza. To Google ma yayi, ballantana wadda Allah ta yace, Allah ta'ala ya ce me yace? Bi anna rabbaka awhalaha, saboda ubangijin ka yi mata wahayi. Shi kuma al'amarinsa duk inda yace kun, in yayi umarni shikenan, shi zai halicci jawabin da komai. Saboda haka waɗannan su ne ash-shuhada, al-mala'ika wal a'dha wal ard. Wa qudiya bainahum bil haqq, kuma aka yi hukunci a tsakankaninsu da gaskiya. Wa hum la yuzlamun, alhali su ba za a zalunce su ba, wato ba za a tawaye musu ladansu ba, ba kuma za a ƙara musu uquba akan abin da aka yi musu alkawarin cewa uqubar kaza, uqubar kaza gata. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kuma aka cika ma kowane rai abin da ta aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, kuma shi Allah shine mafi sani da abin da suke aikatawa. Ya fi shaidun sani, domin su shaidu suna ganin zahiri ne, amma ba su san abin da ke cikin zuciya ba. To wanda ya nuna kan cewa hatta abin da ke cikin zuciya, abin da Allah Maɗaukakin sarki zai cika ma kowa haƙƙinsa kenan. Kowane rai Allah zai cika masa radansa, domin ya san abin da ke cikin zukata. Shi yasa kaga wanda yake yayi riya a cikin aikinsa, in ya zo Allah ya ce masa me kai? Ya ce ai na yaɗa ilimi, na nemi ilimi dan kai na yaɗa. Allah zai ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai malami ne, kuma an faɗa. Kaga wannan mala'iku ba za su san riya ba, amma Allah ya sani. Shi yasa sai Allah ya ce wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Kun ga nan abubuwa guda uku aka ambata. Wa qudiya bainahum bil haqq, aka yi hukunci a tsakaninsu da gaskiya. Shine jinsi na farko kenan na hukuncin ranar alkiyama, wato raddul mazalim, wanda duk yayi zalunci a bama mai haƙƙi haƙƙinsa. Hatta dabbobi za a yi musu wannan hisabi.
Na biyu, wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kowane rai a cika masa ladansa da abin da ya aikata, abin da duk ya aikata tsakaninsa da Allah na umarnin Allah na ibadu wanda yake tsakaninsa da Allah, a cika masa ladansa. Wa huwa alamu bima yaf'alun, abin da kuma ma yake cikin zuciya Allah zai tabbatar da hukuncin da ya dace da shi. Saboda haka hukuncin Allah a ranar alkiyama, wannan ayar ta ƙunshi jinsin su guda uku. To sannan bayan an yi hukuncin, Allah ta'ala ya ce:
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ta'ala ya ce: wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara, kuma aka kora waɗanda suka kafurta ya zuwa ga wutar jahannama, aka kora su, aka tunkuɗa su da tsananta da tsanani ya zuwa ga wutar jahannama zumara, jama'a jama'a, kowace jama'a da irin jinsin aikinsu, masu bauta ma taurari da masu bauta ma mutane ba Allah ba, da masu bauta ma mala'iku, da mashaya, da mabiya mawaka, masu bin celebrities su tafi tare da jama'a jama'a. Allah ya san kowace irin jama'a irin jinsin da ta dace da shi. Shi yasa ake so ka zamanto tare da mutanen kirki, dan kana tare da mutanen tsiya haka za a tashe ka tare da su, ya zamanto kun tafi makomar tsiya. Allah ya kiyashe mu. Wannan korawar da aka yi korawa ne wanda yake na tunkuɗawa, wani suqul mujrimina ila jahannama wirda, kamar da ake tunkuɗa wato a raƙuma in za su je su sha ruwa, haka za a kora su ana tunkuɗa su da tsanani. Hatta idza ja'uha, har sai sun zo mata, sun zo ma jahannam, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin.
Ta zo musu inda ba sa tsammani, wato tana ruruwa, ba ma a buɗe ta ba yanda ruruwar za ta ragu saboda buɗe ta. Sai sun zo tukuna, ba san ina suke fuskanta ba, me za su gani. Suna zuwa sai sun zo, sannan sai a buɗe ta. Futihat abwabuha. Wannan ita ce ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Asim, mutanen Kufa. Sauran jumhur suka karanta ta da futihat, aka bubbuɗe a ƙofofin jahannama. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaranta suka ce da su, wato suna masu kwaɓarsu, suna masu nuna musu abin da zai sanya su su mutu don baki ciki. Alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo ba daga cikinku? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karantar da ku ayoyin Ubangijinku, shine Alkur'ani da sauran abubuwa da suka zo da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗinku, suna yi muku gargaɗin saduwa da wannan ranar taku, ai abin da za ku fuskanta cewa akwai hisabi, akwai hisabi akan cewar za ku je ku haɗu da Allah. In kun haɗu da Allah hisabi ne. Qalu bala, suka ce ƙwarai sun zo mana. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Ai a lokacin nan za su san kan cewar wato a kalmar azaba ta tabbata akan su, ba su da wani tsira, za su shiga cikin azabar Allah. Allah ka kiyashe mu. Qila dukhulu abwaaba jahannam, sai a ce mala'iku sai su ce musu udkhulu abwaaba jahannam, ku shiga cikin kofofin wuta. To kofofin wuta kuma ya zo a cikin suratul Hijr, laha sab'atu abwabin, ƙofa bakwai take da su. Khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin, tir da wato mazaunin masu girman kai. Wannan ishara ne ga cewar abin da ya kai su wutar jahannama girman kai. Girman kai shi ya kai su wutar jahannama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da koda ƙwayar zarra na komayya na girman kai ba zai shiga aljanna. Saboda girman kai shi yake hana bin gaskiya. Ƙin gaskiya da suka yi ba wani abu ba ne yasa illa girman kai. To ga makoman waɗanda suka yi girman kai. Wasiqal ladina taqaw rabbahum, kuma aka kora waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu ilal jannati zumara, ya zuwa ga aljanna, su ma jama'a jama'a, a bisa bambancin matsayinsu na martaba da daraja. Domin akwai annabawa, akwai shuhada, akwai salihin, akwai ulama, akwai masu zuhudu, akwai ɗaliban ilimi, akwai kuma sauran bayin Allah, akwai masu ciyarwa, masu wanda ba sa jin tsoron ɓatarwa domin taimakon addinin Allah. Ga sunan dai jinsin ayyuka daban-daban, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira mutane, wanda yake min ahli sala za a kira shi daga ƙofar masu sallah, wanda yake min ahli jihad a kira shi daga ƙofar masu jihadi, wanda yake daga cikin masu azumi a kira shi daga ƙofar Rayyan. To ko haka haka shiga aljanna ma za ta kasance jama'a jama'a, ko jama'a da irin aikin da ya fi galaba a kansu. Kuma Allah shine zai yi tasnifin, shine zai rarraba, ya san kowane ga irin ajinsu. Amma kowane aji ne a daina 'yan aljanna Allah ka samu. Ko ma wani aji ne, wallahi kai ko na masis ne, wanda zai ce shine na ƙarshen shiga aljanna, talakan babu talaka aljanna, amma wanda zai ce shine koma baya, shine koma baya, Allah ka samu. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu roki Allah al-firdaus al-a'la, to ita muke roƙo, Allah ka ba mu. Kun ga nan sai aka ce waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, to shine tsira. Tsira ɗin daga taqwa ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me yafi komai shigar da mutane aljanna? Yace taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Kun ga nan sai Allah ya ce waɗanda aka kora waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu ya zuwa ga aljanna, to su kuma korawar korawa ne na girmamawa. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda, ran da muke tattara masu tsoron Allah, masu takwa ya zuwa ga Allah ar-Rahman wafda, tawaga tawaga. An san yadda tawaga ai take tafiya, an san yadda tawaga take. Kuna ganin yadda sarki yake tafiya, ko yadda gwamna za ka ga ya zo, 'yan babur su zo su wuce, 'yan wannan su zo su wuce, sannan kuma kafin su ainihin mutanen su zo. To haka nan za a raka su da rakiya a matsayin wato tawaga ta girmamawa.
Hatta idza ja'uha, har sai in sun zo ma aljanna, suka zo mata, wa futihat abwabuha, sannan aka buɗe, kuma aka buɗe, alhali an buɗe ƙofofinta. Wannan wawul hal ce, wato sun zo sun same ta ƙofofin a buɗe don cikar albishir, ba kamar 'yan wuta ba da an kulle ta suna zuwa sai a buɗe ta hankalinsu ya tashi. Su ko wannan za su same ta ƙofar abu buɗe domin su samu ainihin cikar farin ciki. Ina? Tun daga nesa za su hango ta. Wato kun ga yadda yanzu mutane suke ƙoƙarin yi, kun ga irin ƙofar nan mai daga kazo kawai sai ta buɗe. Yawwa, da kazo sai ta buɗe. Duk wato abubuwa ne waɗanda Allah yake kimsa ma ɗan adam daga cikin irin ni'imar da ya tanada, amma wanda shi ya tanada ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. To Allah ta'ala ya ce wa qala lahum khazanatuha, kuma masu gadinta kenan, yan aljanna tana da masu gadi kamar yadda wuta take da masu gadi. Salamun alaikum, sai su gaishe su, aminci ya tabbata a gare ku, ai babu wani abu mummuna da zai same ku, kun aminta, kun aminta a zukatanku, kun aminta a jikinku, kun aminta a ayyukanku, kun aminta daga dukkan jin tsoro, kun aminta daga bakin ciki, ke kun aminta hatta daga majina, majina babu, matan ba haila, ba tsiwa. Duk wannan sallama ce, salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Tibtum, kun tsarkaka, wato kun tsarkaka daga daudar sako, daga daudar kafirci, saboda tuba da kuka yi da kuma tsarkake ku da Allah maɗaukakin sarki yayi, saboda kuma ceto da kuka yi tsakanin juna, domin 'yan aljanna ba za su shiga aljanna ba sai an tsaye da su a kantara bayan sun ƙetare sirat, sannan sai a yi kisasi, duk wani haƙƙi da ke tsakani sai a rarraba, sai a yafe ma juna, sai zamanto sun shiga aljanna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, duk abin da ke cikin su na gillu, na wani kiyayya da kyashi da faɗa da aka yi, Allah sai ya cire shi. Ba za su shiga aljanna suna kyashin juna ba. Fadkhuluha khalidin, to ku shige ta kuna masu dawwama a cikin ta. To su kuma da aka gaya musu haka, Allah ya ce sai suka ce wa qalu, su kuma yan aljanna sai suka ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada, dukkan yabo ya tabbata ga Allah da ya gaskata mana alkawarinsa, wa awrathana al-ard, ya gadar da mu ƙasar aljanna, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna zama muna sauka a cikin aljanna inda duk muka so, duk inda muka so, wato kowane makani muke so. Fa ni'ma ajrul amilin, Allah kuma sai ya ce to madalla da ladan ma'aikata, la madalla da ladan wanda suka yi aikin shiga aljanna. Kun gani ba a shiga aljanna da tamanni da buri da gorace-gorace. Ni'ma ajrul amilin wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki. To Allah ya ce wataral mala'ikata hafina min hawlil arsh, sai ka ga mala'iku suna kewaye da al'arshi. Mala'ikun Allah gabaki ɗaya sun kewaye al'arshi. Wa yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ta tasbihi da godiya ga ubangijinsu, suna ta yin tasbihi. Wa qudiya bainahum bil haqq, an yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, aka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ba a faɗi wanda zai faɗa ba, dukkan halitta komai da komai zai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya yi halitta da gaskiya, ya yi hukunci tsakanin halitta da gaskiya, saboda haka dukkan yabo ya tabbata a gare shi, ya cancanci yabo, shi ne ya cancanci yabo, saboda abin da ya faɗa na gaskiya ɗin ya tabbata. Ya fara al'amar, ya fara halittarsa da godiya, ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard. Ya kuma zo ya ƙara halittarsa, ya ƙara hukunci tsakanin halitta da gaskiya, aka ce wakil alhamdulillahi rabbil alamin. Shine ya ce lahul hamdu fil ula wal akhirah, dukkan yabo ya tabbata a gare shi a farko da kuma a ƙarshe. To gawan shine na ƙarshen, an yi duk abin da za a yi, an yi an gama. Wannan shine ƙarshen al'amari. Sai ya zamanto waɗanda suke cikin rahama suna cikin rahama na dindindin, Allah ka samu a cikin su. Wanda suke cikin azaba suna cikin azaba, khuludun la maut, Allah ka kiyashe mu. Rangwada kake so?
Wai rangwada kake so? Ai an ce lahum fiha ma yasha'un. Duk abin da a cikinta suna da duk abin da suke so. In rangwada kake so, ita za a yi maka. Trumpet shine ƙaho ɗin. Za a gansa, ai shine sojoji suka canza shi da shi wanda za a gan shi mai katon bakin nan. Shine ba begilan ba ne ai. Ba shine begilan ba ko? Eh, amma ai shi siriri ne, amma shi mai katon bakin shine ƙaho ɗin. Amma wannan na mutane kenan. Amma wannan na Allah, na hannun Israfil, ai Allah ne kaɗai ya san. An kusantar da ma'anan ne gare mu don mu suranta shi, amma yadda yake a hakikaninsa yana wajen Allah jalla wa'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah, 'yan uwa da suka nemi mu musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiyarsu, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗaya daga cikinsu mace wadda tana cikin naƙuda, wadda take cikin tsanani sosai. Muna roƙonka Allah ka kawo mata sauƙi. Allah ka raba su lafiya. Allah ka yassare mata haihuwa cikin sauƙi, kuma ka sanya albarka a cikin abin da za ta haifa. Akwai 'ya'yan ɗan uwa Ibrahim Tambari, Alhaji Ahmad, yayan Ibrahim Tambari, Alhaji Ahmad ɗan Baballe, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yake a koyaushe yana nan a masallaci tare da mu, tana fama da rashin lafiya, ta samu shanyewar jiki. Na roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai waɗanda matarsa ba ta da lafiya tsawon shekaru, yana ta neman addu'ar bayin, yana neman addu'ar 'yan uwa. Muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah ka tayar da kafaɗunta. Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Allah ka shiri zuriyarmu. Allah ka shiri wannan al'umma tamu. Allah ka shiri matasan wannan al'umma. Allah, waɗanda suke ƙoƙarin ɓata waɗannan matasa ta hanyar miyagun ƙwayoyi, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka kama waɗanda su, Allah muna roƙonka ka riƙi waɗanda suke yaɗa waɗannan miyagun ƙwayoyi a cikin al'ummarmu mummunan riƙo daga gare ka. Allah ka yi mana maganin bala'insu. Allah ka yi mana maganinsu a cikin wannan ƙasa tamu. Allah, waɗannan 'yan ta'adda da suke ta'addanci, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu. Waɗanda suka datse bayin Allah jiya yayin da suke ƙoƙarin yin buɗe baki, suka karkashe na karkashewa, suka kama na kamawa a cikin jihar Zamfara, muna roƙonka Allah ka ɗaukar musu fansa. Allah ka ɗaukar musu fansa. Allah, albarkar wannan azumi da suke yi da kuma sauran bayinka suke, duk muna tawassali da wannan azumi da muke yi. Allah ka saukar da azabarka a kansu. Allah ka saukar da fansa, da Allah ka saukar da fansarka a kansu ya rabbal alamin. Allah ka yi mana maganin bala'in waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka yi mana maganin bala'in su ya rabbal alamin. Allah ka ije mana sharrin su a cikin wannan ƙasa ta mu. Allah ka watsa aniyar su. Allah ka tarwatsa ƙarfin su. Allah ka jefa musu masifa a kansu. Allah, yanda suke jefa razani a cikin zukatan bayinka, Allah su ma kakka amintar da su. Allah kakka amintar da su. Allah kakka sa wata sama ta rufe su, kakka sanya wata ƙasa ta ɗauke su. Allah ka sanya sararin samaniya ya zamanto azaba a gare su. Allah ka sa ƙarƙashin ƙafafunsu ya zamanto azaba a gare su. Allah ka yi mana maganin sharrin su. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.